A wani zama na majalisar ta dattijai na kwanan nan ne dai shugaban majalisar ya wannan subul da baka, abinda wasu ke cewa katobara ce babba. Ga abinda shugaban majalisar Godswill Akpabio ya ce.
In order to enable all of us to enjoy our holidays, a token has been sent to our various accounts by the clerk of the National Assembly.
Domin samun damar jin daɗin hutunmu, akawun majalisa ya aike da ɗan wani abu zuwa asusun ajiyar banki na kowannenmu. To sai dai bayan an ankarar da shugaban majalisar ta dattijai cewa ana faɗaukar wannan zama nasu kai tsaye a talabijin, sai shugaban majalisar ya kwana.
I withdraw that statement. In order to allow you to enjoy your holiday, the Senate President has sent prayers to your mailboxes to assist you to go on a safe journey and return.
Domin ba ku damar jin daɗin hutunku, shugaban majalisa ya aiki da saƙon addu'o'i ga akwatunan wasiƙunku domin tallafa muku ku yi bulaguro lafiya ku kuma dawo lafiya. Jim kaɗan bayan wannan al'amari dai 'yan Najeriya sun shiga cece kuce domin jin irin abubuwan da mutane ke faɗa, kuma na tuntuɓi Malam Ishaq Alasan Ƙauren Mata, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum a Kaduna.
Wanda bai san irin yanayin shugabannin da muke da su ba, shine wannan abin zai dame shi. Dama tsarin shugabancin gabaki ɗayan shi a haka yake. Kansu suka sani, kana ina aka ce an ware biliyan 70 don su majalisa, amma biliyan 16 ne ko nawa don 'yan ƙasa ga baki ɗaya? Ai dama haka tsarin yake. Wannan ma Allah ne ya matsa bakin shi ya faɗa, kuma shi ba yau ya fara wannan ba. Ka manta lokacin da suka yi wani wai "Let the poor breathe", ana dariya, suna wa talaka dariya ne, suna wakilan da al'umma suka zaɓa don su je su yi dokokin da za su inganta rayuwar al'umma, su ne suke yi wa talaka dariya saboda yana cikin ƙangi da fitina da su suka sa shi a ciki. To yanzu an waye gari ya tona asirin an sun tura ma kansu maƙudan kuɗaɗe don su je gida su huta, su ji daɗin rayuwarsu da kuɗaɗen al'umma, a halin da talaka yake ciki na la haula wala quwwata illa billahi alaihi azim.
To misali, ba kwa ganin kamar ko kowa ma kila inda yake aiki akan dan tura masa dan wannan kuɗi dan na hutu?
Me suka yi za su tafi hutu? Sun yi screening, sun yi take bawa ango. Tun da suka zo, me suka yi wanda zai amfani talaka? Banda ƙare-ƙaren kuɗin mai da ƙara tsadar rayuwa ta al'umma da rarin da ake yi ma na tafiya yaƙi. Sun ƙi su tsaya su yi magana cewa jama'a ba su yadda da a haɗa mu yaƙi da maƙautanmu ba saboda biyan buƙatar wasu ƙasashen duniya. Duk wannan abin bai dame su ba, amma wai za su hutu, kuma za su hutu shine yanzu an tura musu kuɗaɗe. Kasan nawa ne aka tura musu? Kasan dai ba 100,000 ake taɗi ko 50,000 ba ko?
To kuɗin ma ba a san ko nawa ba ne, baka ganin kamar ko ɗan wani abu ne wanda kila suna ma da arzikin su ba da shi su da kansu?
Ai in dai har ka san me ake nufi da National Assembly da irin yadda suke tafiyar da al'amuransu, Senate President ya zauna yana ba su albishir na cewa an tura musu kuɗi, ko a faɗa ko kar a faɗa, ka san cewa kuɗi ne maƙudai aka tura musu domin su su je su sha bushashe su. Dama ya ce su je su yi enjoying ko mu kuma mu ci gaba da fama. Masara yanzu ana magana ta haura 50,000, su ko su je su yi enjoying.
Tun kafin wannan al'amari dai 'yan ƙasa sun sha nuni da irin kuɗaɗen da 'yan majalisar ƙasa ke samu, yayin da sauran 'yan ƙasa ke kukan talauci a koda yaushe. Nura Muhammad Ringim, Taskar Vision, daga Kaduna a Najeriya.